Fitaccen mawaƙi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood wato Nura M Inuwa ya yi wa fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood wato Adam A. Zango waƙa bayan wani hali da Adam A. Zangon ya shiga, inda ya nuna cewar ya taimaki da yawa daga cikin jarumai a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, amma daga ƙarshe sun butulce masa, sun bar shi a cikin wani hali. Jarumi Adam A. Zango ya bayyana sunaye da kuma irin mutanen da ya taimaka, daga ciki har da Ali Jita da kuma Falalu A. Ɗorayi da dai sauransu. Sai dai dukkaninsu sun fito ɗaya bayan ɗaya sun tabbatar da cewa tabbas Adam A. Zango ya taimake su a rayuwa, ya siya musu mota tun a lokacin da ba su taɓa tsammanin cewar za su mallaki mota ba, ya ba su kyautar motoci, ya kuma ba wasu kyautar babura, banda kuɗaɗe da aure da yake yi wa da yawa daga cikin jarumai a masana'antar Kannywood ba tare da ya faɗa wa duniya ba. To sai dai a yanzu jaruman na Kannywood na fitowa ɗaya bayan ɗaya inda suke bayyana irin alheran da jarumi Adam A. Zango ya yi musu a baya, sannan suke roƙon Ubangiji Allah ya hane su da yi wa jarumi Adam A. Zango butulci, sannan suke bayyana kyawawan ayyukan alkhairi da halayya ta Adam A. Zango. Adam A. Zango ya sha faɗa yana nanata cewar idan za a so shi, a so shi a lokacin da yake raye, ba sai ta Allah ta kasance ba ai ta wallafa hotunan shi ana faɗan ayyukan alkhairinsa. Ya fi so in za a faɗa, a faɗa a lokacin da yake a raye, sannan idan za a taimake shi, a taimake shi a lokacin da yake raye, ba sai ya mutu ba ai ta zuwa ana ba wa 'ya'yansa wani abu ko kuma ai ta ɗaukar hoto da 'yan uwa da 'ya'yansa, sannan ana faɗan ayyukan alkhairin shi. Adam A. Zango wanda aka sha jifa da kalmar mai auri saki ko kuma mai auren ɗanɗano, ya fito ya bayyana wa duniya dalilin da ya sa yake irin wannan halayya, inda ya ce wallahi gaba ɗaya duka laifukan ba daga gare shi ba ne, daga matan da Allah ya jarabce shi da su ne, inda ya bayyana cewa a dukkanin waɗannan aure da ya yi har guda biyar, daga cikin matan da ya aura ya kama ɗaya daga cikinsu tana maɗigo, sannan ya kama ɗaya daga cikinsu tana neman maza, sannan ya kama ɗaya daga cikinsu tana neman ɗan uwan shi na jini, sannan ya kama ɗaya daga cikinsu wacce aka turo masa bidiyon ta tsirara aka ce ko ya ba da naira miliyan ko kuma a saki bidiyon a duniya, inda Adam A. Zangon ya ce ya tabbata har ga Allah babu namiji mai zuciya da zai iya ganin irin wannan ƙazantar ya kuma ci gaba da zama da mace don kawai yana jin tsoron kar a ce masa mai auri saki. To shi dai a nasa ɓangaren jarumi kuma mawaƙi wato Nura M Inuwa tuni ya wallafa wata waƙa da ya yi wa shi jarumi Adam A. Zango a shafinsa na sada zumunta, tunda duk da dai har yanzu bai saki waƙar ba, amma dai ya ɗan rubuta wasu baituka a shafinsa na Facebook wanda yake cewa dankali da sai mai kushe ka ke sayan rogo, gashi kuma Allah ya dasa ka ba mutane ba, to haƙuri ka riƙe Allah ka ji Adam A. Zango. Wannan dai kaɗan daga cikin wani baiti da fitaccen mawaƙi wato Nura M Inuwa ya yi wa jarumi Adam A. Zango kenan. Mu dai babu abin da za mu ce face Ubangiji Allah ya yayyafa wannan abu ruwan sanyi. Ubangiji Allah ya kawo wa Adam A. Zango mafita da duk mai yanayi irin nashi, amin summa amin.